سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Juma'a, a daidai wannan wuri mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin Kofan Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa'a. Ubangiji ta Allah ya gama ransa da gafara. Don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan, wanda in ba manta ba, satin da ya gabata muna nan a cikin nau'i na biyu cikin nau'in shirka, shine shirkul asgar, wanda malam ya gaya mana shirkul asgar, ya mana ta'arifin ta ko ya mana bayani akan ta. Ita ce shirkan da ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai wasila ce wadda take sadar da mutum zuwa ga babban shirka. Saboda haka mutum ba zai gushe yana karaman shirka ba face ta gangarar da shi a tashan babban shirka. Sai ya zama wa'alar ra'su wal ain nisantan ƙananan shirka din, saboda a lokacin da suka ga maka jiki, suka yi maka katutu, suka yi maka kanta, to daga lokacin ba za ka ji shayi da kyaman aikata babban shirka ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya gaya mana su sun kasu kashi biyu. Kaso na farko shine shirkul zahir, ƙaramin shirka wadda take ta zahiri. Malam ya ce su ne wanda su ƙunshi alfaz wal af'al, su ne wanda suke ɓangaren abin da ya shafi lafuzza da kuma ayyuka. Lafazi wanda bakunanmu suke yi, ayyuka wanda gaɓoɓinmu suke aikatawa. Malam ya mana bayanin su dalla-dalla a satin da ya gabata. Daga cikin lafuzza ya ce kamar rantsuwa da wani Allah. Duk wani abun da yake da girma a gurinka, in ka rantse da shi, to ka yi shirka karama, wanda mun faɗa abin da malaman aƙida ko tauhidi suka faɗa dangane da wannan matsala cin ta rantsuwa da wani Allah. Ya danganta da irin girma da abin da ka kulla a zuciyarka a lokacin da kake rantsewa da wannan abin wanda ba Allah ba. In ka ba shi matsayi da girma, irin matsayi da girma da ake ba Allah maɗaukacin sarki, wanda hakan ke sa a rantse da shi, a ƙarfafa zance ta hanyar ambatan sunansa, wanda shine rantsuwa ɗin, to sai ya zan mutum ya yi babban shirka. Saboda wannan Ubangiji Ta'ala shi kaɗai ya cancanta a yi rantsuwa da shi a irin wannan yanayi ɗin, saboda girmansa da matsayinsa a zuciyar bawa, sai ya ƙarfafa zancen shi ta hanyar ambatan Allah, wadda hakan ya tabbatar cewa da gaske ne, ba maganan karya da wasa a ciki. Mazala ya gaya mana hadisi wanda malam ya kama mana ruwan Imamu Tirmizi, Muhammad Nasiruddin Albani, ko kuma ya ce Imamu Hakim ya sa hadisin. Mazala ce: "Man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashrak." Bi ruwa ya shakka. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, ya ce ya kafirta ko ya yi shirka, ko da ya kasance kufurin ne duna kufurin, ko kuma kufurul akbar kam asgar, kamar yadda muka faɗa, ko shirkul asgar.
Da faɗin shi ma sha Allah wa shi ta, duk malam ya karanto mana wa'innan har zuwa inda ya bambance mana tsakanin wawun da thumma. To a wurin buga misali na af'al sai ya kawo lubsul hilka wal khayl li raf'il bala aw dab'ihi, shine mutum ya sanya wani abu zagaye, zobe ne, guru ne, kambu ne, dukkan wani abin da zai yake da cycle, mutum ya sa a dansa ko a yatsa ko a kai ko a wuya ko a kunguru ko a ina a cikin gabobin jikinsa. Ba ma shi kaɗai ba, hatta dabba in ya rataya musu shi liraf'il bala, dan su ɗauke cuta bayan cutan ta sauka, ko daf'i, ko kuma su hana cutan saduwa da wannan abin. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ake ce ma shirka. Daga cikin rataye laya domin tsoron kamban baka, shi ma yana daga cikin abin da ake ce ma ƙaramin shirka. Ya ce malam da wasu wannan na wasu itikadi, wasu ƙudiri na zuci wadda bawa zai yi ta hanyar rukon wasu abubuwan da ba Allah ba, da nufin su zama sababi wadda zai sa bala'in jarabawa, musifa ko rashin lafiya da ya sauka a kan shi ya zama ya tashi, an ɗauke shi, ko kuma ya tunkuɗe shi kafin abin ya sauko. Kenan sakasancewan wannan abin yana jikinka ko yana cikin dabban ko motanka ko mashin ɗinka ko kekenka ko yana bakin shagonka ko yana cikin gidanka, to zai hana gobara ta tashi, zai hana ɓarawa ya shigo, zai hana dukkan wani tasgaro da zai iya samun abin ya same shi saboda wannan dalili. Wannan ya ce duk wanda ya wannan ya yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa? Ya ce saboda Allah bai sanya waɗannan ababa zama sababi ba, Allah bai sanya zama dalili wadda su ne za su kare maka wa'innan duka abin da kake tsoro da fargaba da razani suke zama razani a gare ka ba. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa suke zama shirka. Amma malam yake cewa idan mutum ya kudurta cewa su da karan kansu ne suke yaye cutan ko suke tunkuɗewa ko suke ɗauke su, to wannan shirka babba ne. Saboda me? Saboda ratayuwa ne, ta'allaka ne, ɗamfaruwa ne da wani wanda ba Allah ba. Allah ya tsare mu. Walillahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, haka Ubangiji ta'ala ya faɗa. To wannan shine abin da malam ya kawo. Amma menene dalilai na shari'a a kansu? Shine sai mu ɗan tsakuro wasu hadisai kaɗan wanda zai tabbatar da abin da malam ya faɗa ɗin nan tabbas gaskiya ne, ba molanka ba ne, ba wai kawai neman a ta da zaune tsaye ba ne, a hana mutane sakin jiki su kama abin da zai sa su samu tsira ko abin da ya shafi waraka. Abi Bashir Al-Ansari, Allah shi ƙara masa yadda, yake cewa ya kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo aka ci zango, in an ci zango akan zauna a huta, in an huta akan yi girki a huta, a ci abinci, a sha ruwa, in lokacin sallah ne a yi sallah, a ɗan yi abin da ke kama da hutu na takaitaccen lokaci kafin manzon Allah ya sake ba da umarni a sake haɗa kaya, a ɗora siddi, a yunƙura, a tashi. To lokacin da ya zama sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sauka daga kan ababen hawansu, dama akwai wurin da ake zuwa ɗaure kowane abin hawa, raƙumi ne, doki ne, alfadari ne, jaki ne, dukkan wani abin da aka hau akan je a ɗaure su, a yi musu turki a ɗaure su, a zo a kafa mutane tanti, su kuma su shiga, masu hidima su kuma su gaba da hidima na girki da kai da komo. Sai manzon Allah ya amfani da wannan munasiba. Abi Bashir al-Ansari yake cewa sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya aika wani manzo. Wani manzon malamai suka ce shine Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda. Sai ya tashi Ali bin Abi Talib, sai ya ce tashi je ka duk inda aka ɗaura wa'innan dabbobin, cewa Allah ya yadda fi raqabati ba'irati ba'irin qiladatun min watarin, cewa ka je ka zaga turke turke na raƙuma da jakuna da dawaki da alfadari, dukkan wani abin da aka hau aka zo da shi a matsayin abin hawa. Manzon Allah ya ce ya zaga turke turke, cewa kada ya bar wani tsarkiya, kada ya bar wani tsarkiya. Mun san tsarkiya ko? Wani ratayayyen abu a cikin wuya, wani kai ya bar wani abu wanda ke wuyan dabba min watarin na tsarkiya. Mun san tsarkiya ai, idan aka zo da iccen a kwari ko, to wannan Ba zare ba, wannan buzun fatan da ake nan ake ɗau murza shi a sa ana ɗaure, wanda shi ake sa mishi kibiya a ja a harba. To su mushrikai Larabawa sun kasance suna da wannan ɗabi'an da al'ada, shine idan tsarkiyan ya sakwa-sakwa ya saki kenan, kun ga ya tashi aiki, akwai bukatan a warware shi, a ije shi, a jefar da shi, a sake sa sabo. To sai su ɗauki wannan tsarkiya ɗin sai su nannaɗa shi. In sun nannaɗa shi sai su rataya a wuyan raƙumi, sai su rataya a wuyan dabba. Wannan shine kaudabara, zai hana dukkan wani bala'i, dukkan wani tasgaro ya faɗa ga dabba. Haka suke yi. Shi yasa manzon Allah sai ya ce ya aiki Ali bin Abi Talib kar ya bar wani zagayayyen wani abu min watirin. Mai ruwa ya ce min watirin, dukkan wani abin da aka rataya a wuyan dabba na tsarkiya. Shi yasa wasu malamai suke cewa idan ba da tsarkiya ba ne fa, kamar yanzu idan aka ce akwai masu dawaki, akwai abin da suke sa mishi a wuya kamar ado, ko suna su ado ne, sukan ce ai ya kamata a bambance tsakanin doki da jaki, ko a bar doki wayan shi komai babu ado. To in ka sa saboda ado ne misali, wannan wani abu ne daban, na fata an gane. Saboda haka shi wannan suna sawa ne lirafil bala, daful ain, saboda ɗauke cuta ko mene, kare wannan dabban da kabin bambaka. Kamar yanzu wasu aisu suna yin irin wannan, idan nan ne tirken dokin, sai a je a haɗo layu, a haɗo wasu kulumboto, sai a zo a ƙwaƙule, a ƙwaƙule ƙasa. In an ƙwaƙule ƙasa su kuma me, sai a zo a sa turke a wurin, a zo a sa turke, sannan a daddake, sai a ɗaura dokin a wurin. Wai wannan shi zai hana a kama dokin farmaki, shi zai kare kawo dokin farmaki. Saboda me? Saboda suna itikadi cewa idan akwai abokan gaba, akwai magabta, akwai kaza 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 kaza, za a ta saka. Saboda haka hatta dokin ka sai a yi maka haka, wai saboda wannan shi zai ba shi kariya. To wannan shine aqidun mutane a yau, kuma ana yi, da ka ɗauka ba a yi. Wanda suke cikin harkan dumu-dumu sun san ana yi shi. To shi ya ce kar ya bar au qiladatin, ko kuma kawai ya ce qiladatin, kawai wani zagayen abu. Qiladatin shine kamar a ce tsakiya ko abun wuya wanda aka rataya a wuyan dabba min watarin, ko kuma qiladatin, ko manzo Allah bai specify ba, ya ce kawai qiladatin, dukkan wani zagayen abu, illa quti'at, faci ya katsa shi. To kaga in har Annabi sallam zai tashi sai na Ali bin Abi Talib ya bi wuyayen raƙuma da ababen hawa, cewa dukkan wani abun da aka rataya a wuyan shi na tsarkiya ko kuma wani ratayen abu da aka sa saboda wa'incan ya katsa, to me zatanka kuma ga dan adam? Kaga min babu aula. Wannan hadisi ne Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, jerin gwanan hadisin shi na 3000 da guda biyar. Muslim ya kawo hadisi na 2100 da guda 15. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ruwaito da Abu Dawud, Allah shi musu rahama gaba ɗayan su, daga babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Manzon Allah cewa yake: inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirku. Manzon Allah ce inna ruqa, lalle arruqa, tofi irin na jahiliya. Suka ce nan ya zo da alifin da lamun al-ahadiyya ne, ya ishara zuwa ga ruka irin nawa na zamanin jahiliya wanda suke yi da sunan aljannu da zantutuka ba na gaskiya ba, ba wani addu'a da ya tabbata da Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shi yasa ya ɗauko, suka ce ya zo da alifin da lamun dan ya je koma da kai zuwa ga wancan ruka ɗin wanda suke a zamanin jahiliya. Shi yasa ya zo da wannan ma'arifa ɗin irin wancan nasu. Su malam suka ce mana definite article saboda a wancan shi ake magana. Inna ruka, lallai tofi. Shi yasa Ibn Taymiyya al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya mishi rahama, yake cewa dukkan wani ruqya da za a yi, in aka yi shi ba ya inganta, ba ya halasta a yi sai illa bi kalamil haqq. Yace sai da zance wanda yake na gaskiya mai kyau. Suka ce menene kalamin haqq? Ko dai nassin Qur'ani, aya cikin ayoyin Qur'ani, ko kuma addu'a da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata sabon manzon Allah sai ruqya da Fatiha. Ko wasu mutane sun je wani gari suka nema a sauke, aka ba su masauki, aka ki ba su masauki. Sai suka zo suka tarar da wani bai da lafiya. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi a bada gudunmawa. Suka ce inda za a ba su jinga da inda sarkinsu ne ma, inda za a biya su da sai su mishi magani. Aka daidaita, to ai tunda sarki ne za a yi, a zo. Suka zo suka karanta mishi Fatiha, da ya karanta Fatiha ya tofa mishi, kenan ya warke.
Aka ba su akuya na aka ba su awaki, suka kamo, suka zo suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ko manzon Allah ya tabbatar da su. To kaga ya tabbata ana yin ruqya da me? Da nassan Alqur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane? Husain bin Buraida ko yake cewa kuntus inda Sa'id bin Jubair, yace na kasance a wurin Sa'id bin Jubair. Fakala, sai Sa'id yace ayyukum ra'aku kabal ladhi in qadal bariha, cikin ku wane ne ya ga a tauraron nan da ya faɗo jiya da daddare? Yace qultu ana, yace nace ni ne. Kala, sai yace amma inni lam akun fi salat walakin ludiktu. Sai yace fa ma sanata? Sai yace iftaqaitu. Kala fa ma hamalaka ala zalika? Kala hadisun haddathana Shu'abi. Kala wa ma haddathukum? Kala haddathana an kaza kaza. Kala, ya kawo hadisin la ruqyata illa min ainin aw kuma. To kaga ya tabbata ana yin ruqya, amma Ibn Taymiya ce sai da zancen nan na gaskiya, ko ya zama ayan Qur'ani ne ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ambaci wani addu'a. To kaga nan zaka tsaya, duk abin da ya wuce wannan, dukkan rukan da zaka yi da suka ce dukkan rukan ma da aka yi da ajamanci haramun ne, yaren da ba larabci ba kenan. Allah ya tsare mu. To maza Allah ya ce ruqa wa tama'ima, tama'ima jam'i ne na tamima, yace shine dukkan wani abin da ake ratayawa a wuyan yara ko a rataya musu a unguru saboda me? Kambun baka, ko saboda wani tsaro wanda ake rataya a shago saboda tsoron sata, ko saboda tsoron gobara, a sa a mota ko a sa a gida saboda maganin barayi, duka wani laya da ka sani. To manzon Allah nan ya tattaro shi, ya ce wa tiwalata, da kuma mai mallaka, maganin da mata suke su mallake mazajensu, ko kuma wanda mazaje suke su mallake matayensu, a sa musu abinci ko a yi hayaki ko a yi bi ɗaya daga cikin hanyoyi wanda zai sa kawai ta asihirce kwakwalwan shi ya zama sai yadda ta yi da shi ko sai yadda ta yi da ita. Manzo Allah ya ce shirkun, ya ce shirka ne. Kaga to da wannan wasu ke cin abinci, da shi suke sa tufafi, da shi suke gina gida, da shi suke siyan motoci, da shi suke zuwa Saudiya, da shi suke zuwa umra, da shi suke komai da komai. Da me? Da shirka. Haka ne ko ba haka bane? Kuma har a yi rashin sa'a a ce wani ya mutu, shikenan su fito a ce alaga ta malami mai sallah, ka ji fa. To kaga waye akwai kwamacala a wurin ki. Allah ya tsare mana imanin mu. Abdullahi bin Ukaym, Allah ya mishi rama, yake cewa manzo Allah yake cewa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataye wani abu, Allah ya jingina shi zuwa ga wannan abun da ya rataya, Allah ya fita sabgan shi, Allah kar ya bashi taimako da gudunmuwa. Hadisi ne na Imam Tirmidhi da Imam Ahmad bin Hanbal, wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya sa hadisin a cikin Gayatul Maram, hadisi na 290 guda bakwai. Shi yasa wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma ya ga Ruwaifi, yake cewa mishi ya Ruwaif, yace ya Ruwaifi, yace ya kai Ruwaif, lalal hayatin sata tulbika, wata kila zaka samu dogon rayuwa, kenan zaka rayu rayuwa mai tsawo. To in haka ta faru, sai ce fa akhbirun nas, ka ba mutane labari, anna man aqada lihiyatahu, cewa duk wanda ya tikka gemunsa. Larabawa suna da wannan al'adar tikka gemu in za su tafi yaki zamanin jahiliya. In za a yi yaƙi tsakanin wannan kabilan da wannan kabilan, sai su tikka gemu a matsayin wani mene ramzi ne wannan, kamar wani mai kau dabara ne aka yi. Wannan tikka gemun zai hana dukkan wani makami ya zo jikinsu. Anna man aqada lihiyatahu, duk wanda ya tikka gemunsa, yake cewa aw taqallada wataran, ko kuma ya rataye tsarkiya, ya sa wani guru ko kambu ko wani abu, aw istanjabi raji'i dabbatin aw azmin, ko kuma ya tsarki da turusu ko kashi, fa inna Muhammadan, ka gaya mai, ka bashi labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari'un minhu, ya barranta daga gare shi. Ka ji fa, ratayawan kawai kai, to ina kuma wanda ya bada a karata, na wanda ya bada a karata. Ko ni na nan in za ka fita ƙofar doka, kafin ka sha randa, hannun dama, hannun hagu wurin masallaci, in ka ganshi zai baka tausayi. Kana zuwa da safe ƙarfe 8, 8 da wani abu, za ka ya tasa layu da wata tsiya ne da wani tarkace. In ka ganshi sai ka ce kawai dole mutum ya dage, dole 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 kawai sai ya shiga wuta. Tun ba haka ba me yi shi ya baka tausayi wallahi, ya baka tausayi wallahi, ya baka tausayi. Gashi tsoho, Iya abin da ya zo ya tara irin wa'annan ababuwa wanda manzon Allah ya ce duk wanda aka ga ya rataya ka ce manzon Allah ba shi ba shi. To in ko manzon Allah ya ce ba shi ba ka akan ka rataya wannan abin, to ina kuma wanda ke saidawa, ina kuma wanda ke haɗawa ya ba da? Ai min babu aula ya zama na ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wayannan su ne hadarin da kasa ahal da kaga zaka ga Ahlus sunna suna ta tsawa, suna faɗa, suna jan kunni. Dan me? Dan a gudu tare ne a tsira tare. Duniyar nan ita aikin banza ne, kwana nawa ne duka. Idan har kai asarar lahira, duk yadda ka ji daɗi a duniya aikin banza ne, aikin banza ne wallahi. Hadisi ne wanda Abu Dawud ya rawaito, Imam Nasa'i ya rawaito hadisin, Imam Ahmad, Imam Tabarani duk sun rawaito hadisin. Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahih Jami hadisi na 7910 ya sa hadisi. Ya sa Waki yake karɓo zance daga Ibrahim an-Nakhai, almajirin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa shi Ibrahim an-Nakhai yake cewa kanu yakrahuna tama'ima kullaha. Yace su almajiran Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud a tare sun kasance suna karhanta, kuma karhantawa a nan kalmar karahiya suna bin yaren Alkur'ani, haramtawa suke nufi. Malaman fiqhun farko in sun ce kaza makaruhi ne suna bin yaren Alkur'ani ne. Malaman fiqhun karke suka su ne in suka ce kaza makaruhi ne shine suke ɗaukan wancan tarifin na makaruhi wanda yake abin kyama wanda ba a so. To je ka in ma an ɗauke shi a matsayin abin kyaman ne wanda musulunci ke kyamata, to kayi, to kai kana so musulunci ta baka abin da kake kyama baka so ya zama aljaza'u min jinsil amal, kana son haka? Tabbat dukkan wani mai hankali zai ce baya so. To Abdullahi dan Mas'ud shi da ɗalibansa almajiransa su Ibrahimu Nakhai, kamar da Waki ya ruwaito daga gare shi yana cewa kanu yakrahuna tama'ima kullaha, sun kasance suna karhanta layu gaba ɗayansu. Kenan nan yake cewa min alquran wa ghairul qur'an, haka Ibrahim an-Nakhai ya faɗa, almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Kenan karhantawa ashe ba wahabiyanci ba ne, wannan shine aqidan sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud ko sahabin Annabi, aqidan tabi'ai, Ibrahim an-Nakhai tabi'i ne. Haka suke da wannan fahimta. Me yasa ya ce kanu? Malamai suka ce, malaman suka ce ana nufin ɗaliban Abdullahi Mas'ud. Akwai ikhtilafi ne gurin malamai cewa ayan layin da aka yi da Alkur'ani da wanda ba Alkur'ani ba sun bambance ittifaqan duk layin da aka yi da ba Alkur'ani ba shirka ne. Sai ikhtilafi da aka samu wurin layin da aka yi da Alkur'ani, shi ma in ka bi diddigi ka bi diddigi ka bi diddigi sai ka gane cewa babu inda aka samu nassi tabbatacce akan halascin haka. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud malami ne, malami ne faqihi, kawai yayi concluding yayi wannan hukuncin gaba ɗaya. An gane. Shi yasa wasu malamai da suke insafi sai suke cewa to kenan duk wanda ya rataye layan da aka yi da ba Alkur'ani ba yayi shirka babba, duk wanda ya rataye layan da aka yi da Alkur'ani shirka ƙarami, saboda Allah bai sanya shi ya zama sababi ba. Tare cewa suna kafa hujja da wancan athari na Abdullahi bin Amru bin al-As, wai ya kasance wai yana rataya ma ƴaƴan shi, ya yana rataya, sahabi na Abdullahi bin Amru bin al-As ko. Malamai suka ce ai abin da ke faruwa nan ba la yake rataya musu ba, addu'o'i ke koyar da su. Idan yana koya musu addan yana so su haddace ne, sai ya rubuta musu a allo, sai ya rataya musu a waya, su rinka tafiya da shi duk inda suka je suna tare da shi, kamar takarda yanzu ka dugo karanta, in ka haddace sai ya goge rubuta musu wani. Wannan sunan shi laya? Kaga ba laya bace, ai ana rubutawa ne su haddace a goge. To kaga hujjan da suka dogara da shi sun ta tashi aiki. An gane da magana na Aisha, ai laya shine wanda aka daura kafin bala'i ya sauka ba bayan bala'i ya sauka ba. Suka ce wannan jumla ce wanda yake kabariya ba insha'iya ba ne, ba a fitar da hukunci a cikin labari da duk sauransu. Akwai dalilai da yawa. Idan muka zo wani gaba can ila mu samu lokaci mai magana akan matsalan biddika da faɗi, ya zama almizan a tama'in fi mizan al-aqida. Amma dukkan wani dalili da wani zai kawo, babu wannan dalili tabbatacciya wanda ta tabbata ya akan halascin haka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To in an ce ba za a sa laya ba, ba za a sa guru ba, za a sa kambo ba, ya za a yi? Gashi duniya ta zama ta cika da bala'i da fitinu ko?
Ana neman tsari da kariya. To duk abin da kake buƙata a rayuwanka, ai manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya baka abin da duk kake buƙata. Ubangiji ta Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, ko ba mu bar komai a cikin littafi sai da muka yi bayani shi. In baka gane shi kai tsaye ta Qur'anin ba, to manzon Allah ya maka bayani dalla dalla. Dukkan abin da ya shafi jalabi da dafa'i, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bamu ga sunan birjik. Wallahi sai dai wanda baka leka ka gani ba. Kamar yadda wancan sati aka yi ishara zuwa ga Hisnul Muslim, littafi ce wanda ta ƙunshi addu'o'i. Ala sabilil misal, bari mu haikaito wasu daga ciki wanda ko suna cikin Hisnul Muslim din ba lalai ne kuma suna ciki ba. Yanzu in ababun abin da shafi jalabi ne, ababun abin da shafi ne jalabi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmidhi, ka nema hadisi na 3520 da guda shida daidai, ya kawo falalan yin alola kafin bacci. Na ce jalabi, samun biyan bukatan duniya ko. Hadisi ne daga Abi Umama Albahili yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kuli na cewa man awa ila firashi Tehran, duk wanda ya je zuwa ga shimfiɗansa yana mai tsarki, tsarki na alula. Tehran nan yana maganan tsarki ne, taharatul ne habasi ko tsarki na alula. Yake cewa yazkurullaha, yana ambatan Allah, wayannan tasbihat din da kula'uzan nan, falaki da nasi da ayoyi guda biyu su amanar rasul ɗin nan da sauransu, yana ambatan Allah, subhanallah din, alhamdulillah, wallahu akbar din can da aka ce kayi so 33 uku, wancan kayi so 34, to har bacci ya kwashe ka, hatta yudrikuhu ni'as, har bacci ya kwashe ka, manzo Allah yake cewa lam yanqalib sa'atan, ba za ka juya a wani lokaci cikin dare ba, minan laili yas'alu laha shay'an, kana roƙon Allah wani abu min khairid duniya wal akhirah illa atahu iyyahu, face Allah ya baka. Kawai mai abin ke buƙata kai alula, duk bukatunka, duk wani abin da ke so, promotion ne kake so, an gane, wata dan budurwa ne kaga kana so ka ƙara, kana ganin tana maka haka haka misali, ba ruwanka da tuwala ta ai, ba ruwanka da kaje a haɗa wani a wannan, a kulla wannan, a kulla wannan, a je a ce a dora ko a ce a nemo tauraruwanta a gane hawa'i ne ko ma'i ne ko turabi, daga na a ɗauki saitin hanyar da za a bi a yi layan har ta tasiri a kanta bisa talala da kadara na Ubangiji ya kaza kauni misali a haɗa, ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da shi. Ko a ce ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, a haɗa, a ce da daddare ka tashi kai turare ka hana ta bacci, ta farka da daddare tunaninka, daga da safe ba wanda take bukatan ta gan shi sai kai. In kai ne ma maka haka, wallahi shi yafi sauƙi ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 2 ka buga mashin ka je gidansu ka kalla ka dawo cikin daren. Suna yin haka kuma tana faruwa. Ƙarfe 2 mutum zai tashi ya ji kawai in ban da ita ba wanda ke son gani, to dare yayi na ai sai ya buga mashin, sai ya je gidan, sai ya kalli gidan, sannan hankalin shi ya kwanta ya dawo. To duk wannan shi ake ce ma tiwala, kuma tana tasiri a mutum ne in baya askar, baka askar, askarul masa wa sabah ɗin nan mutum baya yi da zaka kwanta baka yi. Shi yasa ta'ala ya ce wa min sharrin nafathati fil uqad ko. To a wancan lokacin za su zauna cikin dare, ga bakin duhun dare, ga kuma bakin zuciya, tunaninsu da ke cikin zuciyarsu, ga kuma bakin yawunsu wanda ba alkhairi a ciki, sai su hada su kulla, sai su tofa, shikenan aljannu su je su isar da wannan bukatunsu da suke so. To kaga in kai alula ka zo ka kwanta kai ta addu'o'i, kana ambatan Allah, tasbihi, takbiri, tahmidi da saulala da sauransu, har bacci ya kwashe ka. To duk inda ka juya ka ce ya Allah kaza, ka roki Allah, Allah zai baka alkhairin duniya da lahira. To dan Allah wanda yake da wannan, ina ruwan shi da kame kame? Ai kaga ba ruwanka da kame kame. In kuma a ɓangaren abin da shafi dafa'i ne, Zakwan yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a Zakwan yana cewa ko ya ce na ji wani mutum Daga cikin da ya ce sami'tu rajulan min aslam qala kuntu jalisan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Man aslama, ya ji wani da ya zo ya musulunta, ya ce ba ke ba da labari, ya kasance yana zaune gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a rajulun min ashabi, sai wani ya zo daga cikin sabban sa, fa kala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, lodiktu, an dane ni ne allailata, ajiya da daddare, falam anam, ban yi bacci ba, hatta asbahatu, har sai da na waye gari. Kala, sai manzo Allah ya ce maza, to menene ya faru haka, me ya dane ka? Kala, sai ya ce aqrabu, sai ya ce kunama. Kala, sai manzo Allah ya ce amma innaka law qulta hina amsaita, amma inda ka faɗa a lokacin da kai yammaci bayan la'asar, ko kai sallar la'asar ko bayan la'asar, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat, ina roƙon, ina neman tsarin Allah da su kalmominsa cikakku, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta ma abocin sharri, manzo Allah ce lan yadurruka insha Allah, ba abin da zai cutar da kai in Allah ya so. Shi yasa wasu daga cikin malamai magabata da ya karanta wannan hadisin, ya ce sai ya kasance kullum in ya zo shi in zai kwanta zai ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ya ce ran nan yana kwance sai kunama ta shi, ya farka, ya ce ya tsaya ya tunani, ya tunani, ya tunani, ya tunani, ya aka yi haka, an samu ɓacin rana kenan. Amma ya ce da ya zurfafa tunani sai ya fahimta ashe lokacin da ya zo baccin wani abu ya ɗiba hankalin shi ya kwanta ba tare da ya addu'a ba. Inda har za ka yi to maza Allah ya baka lamu. Hadisi na Abu Dawud, hadisi na 3897, Muhammad Nasir Addin Albani ya sa hadisin, ya ce hadisi ne sahihi ingantacce. Na yana na hadisin Muslim, an gane. To haka nan ya tabbata daga a cikin hadisin Bukhari, hadisi na 7393, hadisin Muslim 2714, daga babban sahabi Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa idza jaa ahadukum ila firashi, idan ɗayan ku yazo zuwa wurin baccinsa, manzo Allah ce idan ɗayan ku ya zo zuwa wurin baccinsa, sai ya samu tufafinsa ya kakkaɓe, ya share, ya kore wurin baccinsa sau uku, ya ce bismika rabbi wa ba'atu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faghfir laha, wa in arsaltaha fahfazha nafsi fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. To wannan manzo Allah ya ce in kai wannan addu'an to Allah zai baka kariya, babu wani abin da zai zo cikin daren da ya cuce ka, ya cutar da kai. An gane da kyau. Saboda haka ayoyi guda biyu ma ta ishe ka a yininka gaba ɗaya. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Abi Mas'ud al-Badri kai, manzo Allah yake cewa al-ayatani min akhir suratul Baqara man qara'uhuma fi lailatin kafatahu. Ayoyin nan kwara biyu na karken suratul Baqara, duk wanda ya karanta su to ta ishe shi tsari. Bukhari ne hadisi 4008, Muslim hadisi 800 da guda bakwai. Wani ayoyi ne guda biyu? Na? Eh, yayin biyu suratul Baqara. Wanne da wanne? Amana Rasul. Amana Rasul zuwa karke in ka karanta ta ishe ka tsari, ba wani abin da zai cutar da kai. Sannan ba mutum ba, hatta shaidani akwai ayoyin da in ka karanta insha Allah Allah maɗaukakin sarki zai sanya maka katangan ƙarfi. Kamar yadda in ka koma ka karanta kissan Abi Huraira tare da shaidan, ko lokacin da aka ba Abi Huraira tsaro a dukiya ko kuma abinci, sai shaidan ya zo sata a sau a daren farko. Abi Huraira ya kama shi ya ba shi haƙuri cewa ni mutum ne miskini, ina da iyalai, wallahi ana cikin kuncin rayuwa, kai haƙuri. Ya sake shi. Haka aka yi hasso uku. Yana gaya manzo Allah ya ce ƙarya yake, zai dawo. A na ukun da ya dawo ya kama shi ya ce to ni yau ba na barin ka. Sai ya ce to kai haƙuri ka sake ni, zan gaya maka wani abin da zai amfane ka. To shi kuma Abi Hurairah saboda kwaɗayin son karatu sai ya ce menene? Sai ya ce akwai wata aya wanda in ka karanta ta babu wani mai tsaro ba zai gushe tare da kai daga Allah madaukakin sarki ba, kuma shaidan ba zai kusance ka ba. Shine ya gaya mishi ayatul kursiyu. Yace idan ka zo kwanciya a bashinka ka karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, haka kai zuwa karken. Yake cewa Lan yazala anka min Allah hafizun wala yaqrabannaka shaytan hatta tusbiha. Wani mai tsaro ba zai gushe daga gare ka daga Allah ba, kuma shaytan ba zai kusance ka zuwa gare ka ba. Da ya zo ya ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya faɗa maka gaskiya, amma ka san shi makarici ne. Kaga nan waye ba ta lasi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ya gaya maka, amma ka san shi makarici ne. Kaga yanzu za ka aiki da maganan wa? Yanzu in kai aiki da hadisin, magana wa ka aiki da shi? Magana manzon Allah ka aiki da shi, saboda manzon Allah ne ba ta lasi. Yanzu baka kallon shedan. An gane ko? Saboda haka wannan shine wasu malamai har suke cewa ma ba ma kai kadai ba, ba ma gidanka ba, hatta makotanka ma za su ci albarkacinka in ka karanta Ayatul Kursi cikin dare ka kwanta. Na'am, 40 gabas, 40 yamma, kudu, 40 arewa, makotanka. Na ba ta mun gane. Kar wani abu ya ɗo a cikin ƙwaƙwalwanka. Ɗayan biyu ne, in har kaga ka karanta wani abu ya same ka, to dama ba da gaske kai ba. Wannan shine ka'idan. Dama ba da gaske ba, gwadawa kai, kana da shakka, sai Allah ya yi baka yadda kake. Ana inda dhanna abdi bi. Ko kuma wurin karanta baka karanta daidai ba. Shi yasa mutum zai ce, a ai na karanta Ayatul Kursi, na karanta Falaki, na karanta Nasu, amma ya muwa mummuna mafarki, bai karanta daidai ba. In ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wurin faɗan ha'un ka faɗa ha'un, ai ka canza ma'ana. Ko la ta'khudhuhu sinatun, ka ce la ta'khudhu na in wurin alhayyu ya ce hayyu, ya faɗa ha'un maimakon ha. Alhayyu sai ya ce alhayyu, ai ma'anar ta canza. Maimakon ha ƙarami ya sa ha babba, ai ta canza. La ta'khudhuhu sinatun, ka ce la ta'khudhuhu sunnatun, kaga ta canza. Lahu ma fi samawati wa ma fil man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, kace wa ma khalfahum, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hibbuhuma huwa al-aliyyul azim. Wurin hibbuhuma kace hibzuhuma, kai mai da shi zalun ko zalun, ba wa'un ba. Kaga duka wa'annan wasu matsaloli ne wanda idan ka zo kana karanta ma'anan sai ya canza kwata kwata, kaga baka karanta Ayatul Kursi ba.
Wato dole mutum
Dole mutum sai ya koyi da ake karanta.
Sai ya koya.
Sai ya koya, dole ne, ƙwarai da gaske. Da Qur'ani, kula a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. In ka ce min sharri ma halak, maimakon ka ce daga sharrin abin da ya halitta, sai ka ce daga sharrin abin da ya aski. Halak abin da ke nufin kinan.
Ko ya da'u ne kuma.
Eh, ara'aita alladhi
Ya da'u ne.
Ara'aita wa zalika alladhi yad'u al-yatim, maimakon yad'u al-yatim duka.
Maimakon
Fa zalika alladhi menene a wurin?
Ya du'ul ne ko ya da'u?
Ya da'u ne.
A ni ne tambaye ka ne.
A kai ne malamin namu ai.
Ya ce ya da'u ne ko ya du'u ne?
To a duba Qur'ani.
To duba. Sai dai ya da'u ba daidai ba ne.
Na'am.
Ya da'u ba daidai ba.
Akramaka Allah. Fa zalika allazi yad'u al-yatima ne, ko kuskure ne wannan, yad'u al-yatim ne yake cewa. An gane? Saboda haka wannan shine dalili. Abinda nake so mu gane yanzu, kaga manzon Allah ya hadisi ya ce karken duniya za a zo a tashe ba Yahudi, musulmai za su tasa Yahudawa su yi musu cin kaca, har ba Yahudi zai gudu yana buya a bayan dutse, dutse ya ce ka ya mai mumi, ya musulmi ko mumini, ga arne nan a bayana, zo ka kashe ɗan banza. Kaga dutse zai tona mai asiri, ya ce sai itaciya garkad kadai ita ne za ta ba su kariya. To kaga ba Yahude ne fa. Yanzu duk inda suka share suka yi kamuri zauna a Palestine da garuruwansu, itacen suke shuka. Kaga wani ya nuna maka me gaskata magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Shi yasa har suke dasa iccen dan in lokacin yayi ta ba su kariya. To kai musulmi Ahlus sunna mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ya zaka samu shakka da kokonto da rashin tabbas akan abin da kake manzo Allah ya baka, har ka je kana kama kame. Dazu muna makaratu da safe ake magana akan kuncin rayuwa da sauransu, addu'o'i ya kamata, kamar yadda ƙungiya ta ba da sakula ko a yi ci gaba da addu'o'i na neman sauƙi da sauransu.
Wani suke ba da misali, lil asaf abin da ke faruwa ba wannan ne abin da ke gaban mu ba, ba addu'o'in ne matsalar mu ba, mu ko muna son wani hanya ne daban. Kuma babu yadda zaka koma in ba ka koma zuwa ga Allah ba ne, kana cikin matsala, mutum na cikin kisa. Wala la fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sai ya ce akwai wani abokin shi ya zo ya karanta mishi matsaloli, sai ya ce to abin da za ka yi shine kai je kai nafila raka'a biyu, in kai nafila raka'a biyu kai ta hasbi Allahu ni'mal wakil. Ko abin da Annabi Ibrahim ya faɗa kenan lokacin da ya shiga cikin kunci, Allah ya tsirar da shi. Manzo Allah shi ma abin da ya faɗa kenan lokacin da aka tsoratar da shi cewa ga kafirai sun mai taron dangi, Allah madaukakin sarki ya tarwatsa su. Sai ce kai ai kai ka ji ka kai ana son immediate solution, ana son immediate solution. Ya ce ba shi ma ya bashi mamaki ba, sai da suka je gidansu a gaban maman shi take gaya maka kaji kaji kalalin, sai ce ai to ai na bashi shawara hajiya, na ce mishi ya samu lokaci ya sallan shi na fila raka biyu, ya yi addu'o'in shi, ya ta hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai ce kaji ka malam, kai ana neman immediate solution ne, kuma kai kana batun wannan. Ita ma tunanin su kenan, wai immediate solution shi ake nema, ya sallah na fila raka'a biyu, ya ma Allah kirari, ya roki Allah. Wai wannan hanya ce doguwa, long process ne.
Amma da kuma da ke kawo rashin sanin wannan.
Kwarai da gaske shi ne matsalar, duk rashin tauhidi ne. An kurma, an yi kurme a cikin duhun jahilci da shirka. Ana ganin wa'innan tsumburkan isa ne da kasaita, ba shi ba ne, isa ne da kasaita. Kawai ana ganin wani isa ne da kasaita, ba matsala in ka yi. Wa alaikum salam.
Ya shi kwanakin baya lokacin da corona ya yi yawa, kamar akwai malaman da suke salatu qunut, suka dinga bayan gari suka sallah. Shi wannan mai hukunci shi?
Ban ji ba.
Akwai malaman da suka tattaru kamar sallar idi, suka zo a filin ajin gabas ne ko suka
Wannan bid'a ce yayi, ba shine sunna ya kawo ba. Bayan da aka ce a taru a yi wani addu'a ko a yi sallah a yi wani addu'a saboda wani abu. An gane? A yi wani fili kamar sallar idi. Abubuwan da aka ce a yi salatul istisqa ne ko salatul khusuf fil shams ko khusuf fil qamar, shi ake taruwa a cikin masallaci salatul istisqa, a je filin idi. Amma a ce saboda wani cuta ga ta nan ta bujuro, shikenan a ce wai a fita a je a haɗu a wuri ɗaya a yi sallah a yi kaza, ba wanda ya ce wannan addu'a ne da za ka yi yau da gobe, addu'o'i a cikin sallah. Shikenan ka samu lokaci ka keɓe ka yi wa'annan nafilan da za ka yi kai a kai kadai, tawassuli ne ai za ka yi. An gane da kyau. Shine manzon Allah yake ga Abi Hurairah, wai shin ka san abokinka kuwa duk da kuke tattauna da shi kwana uku nan? Shi kanshi Abi Hurairah bai san shedan ba ne. Yace ban sani, ya ce shedan ne. Yake ga mishi, ya ce shedan ne. An gane, hadisi ne na Bukhari, hadisi na 3200 da guda 75. An gane da kyau. Saboda haka hatta Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, take ba mu labari, manzon Allah in ya zo zai kwanta yakan nemi tsarin ga kansa da qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Zai karanta su kowanne so uku uku. In ya karanta su uku, ya tofa a tafin hannunsa, cikin tafukan hannunsa, manzon Allah ya shafa. Ta ce zai shafo tun daga kai yake fara shafowa da inda ya samu a jikinsa, inda hannunsa ya kai. Manzon Allah ya kwanta. Kuma ko da aka yi mai sihiri, ai Labid bin Asam, ai su aka kawo, manzon Allah ya karanta su warware mai sihiri. Falaki da Nasi, aya biyu guda 10 sha 11. To barkaji, ba ma kai karan kan ba, hatta ɗanka, wallahi ɗanka kafin ka haife shi, billahi lazi musulunci ta baka dafa'i da za ka kare shi daga dukkan wani bala'i. Ba kai karan kanka da ke yawo ba, ɗan da ba a haife shi ba, ba a yi ma cikin shi ba. Kaga kenan duk abin da baka tunani musulunci ce maka tanaji, sai dai in baka leƙa ka gani ba. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na 6300 da guda 88. Imam Muslim ya kawo hadisi na 1300 da guda 44 daga babban sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda. Manzo Allah yake cewa law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu, ya ce idan ɗayan ku yana nufin ya jima'i da matansa, kala a lokacin sai ya ce bismillahi allahumma jannibna shaytana Wajannibi shaytana ma razaqtana, ya Allah ka nesanta mu daga shaytan, ka sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da shaytan, tazaran mu tsakaninmu da shi da rata, kuma ka nesanta abin da ka azurta mu da shi daga sharrin shaytan. Manzo Allah ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun. Manzo Allah ya ce idan har Allah ya kaddara cigan ciki da samun da a wannan haduwan, ya ce lam yadurruhu shaytanu abadan. Kaji manzo Allah ya ce lan yadurruhu shaytanu abadan, ya ce har abada shaytan ba zai cutar da shi ba. Wa yake wannan maganar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun kan haifi dan, to balle ma an ka ƙara a lokacin da mutum ya zo biyan buƙata ya ce Allahumma la taj'al fi ma razaqtana lish-shaytani nasib, tuntube da dingushi kenan. To insha Allah in ana qurratu ayun, to wa'annan ƴaƴan da aka same su a wannan dalilin su ake cewa qurratu ayun, sanyin ido, wanda zaka gansu ka kalle su ka ji farin ciki da murna da jin daɗi saboda yaran kirki ne, sun su fita da sifa na ƙwarai, wanda in ka kalle su suna wurin ibada, suna ayyuka masu kyau, ba wanda zai ja maka bakin ba wanda zai ja maka bakin ciki da magana, ba su zama 'ya'yan kuka ba. To ta wa'innan sabab din ake bin a same su. Kaga hatta wanda ba haife shi ba musulunci ya maka tanajin kariya a kansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kunci ya samu kan cikin wani yanayi, Abdullahi dan Abbas Allah shi kara masa yadda yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana yad'u indal karb, a lokacin da duniya ta cakuɗe wani abu ya samu annaba na damuwa, manzo Allah yana wannan addu'a: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hadisi ne na Imam al-Bukhari 6349, Muslim 2730 daidai. Manzo Allah yana wannan addu'a. Saboda haka yanzu in kana kunci, ka shiga cikin kuncin rayuwa, sifatu da wannan sifa din. Na ba ku labari dan uwa ko ba a nan ba ne, Malam Awwal, Dr. Awwal Kwaso ya fito Kaduna zai zo Zaria, motar ta samu matsala a hanya. Wallahi ya ce ya fito ya ga me zai yi, ga lokaci ya kure, baya za ina makaniki, kawai sai tuna da wannan hadisin, ya ce haka na buɗe baki na ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaman in ba manta ba ya ce yayi kaman so uku, ya ce ya shiga motan kawai yayi kick, wallahi motan tashi ta ya sa giya ya danna accelerator ta fara tafiya. Wallahi ya ce sai da ya zo har gareji ya shiga, sannan ya ja gareji ya kashe ta, ya ja gareji ya rufe. Amma gobe bakanike ya zo aka tura ta ya kai ta gareji. A garejin shi ta kawo gareji, amma gobe ta kasa fitowa daga garejin shi, sai da aka ja ta aka kai ta garejin gyara. Wannan da ya karanta. Kaga imani da yadda da jin tabbas in kai Allah zai amsa, to shine abin da ke sa ka haka. Saboda haka duk wanda ya kwashi kayan shi gaban Allah, to shikenan zai je daka maka ne dinga wahala. Buraida yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai addu'a. Manzon Allah nan take ce haƙiƙa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, laqad sa'ala Allahu bismihi al-azam, haƙiƙa ya roki Allah da sunan shi wanda yake mafi girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda in an roke shi akan dukkan wani buƙata Allah na ansawa, wa idza su'ila bihi ata, in an roke shi dukkan wani abin da ake roko Allah yana badawa. Abu Dawud da Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban, Muhammad Nasiruddin Albani ya sa hadisin a cikin Sahih Targhib, hadisi na 100 da guda 60 da guda 4. Gaban karke, Ubada bin Samit Allah shi kara masa yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ta'ara min al-layl, duk wanda ya farka cikin dare, man ta'ara min aikata kenan, min al-layl, duk wanda ya farka cikin dare, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kala, sai ya ce, kana bacci sai ka farka, kana farkawa sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kuma nan kaji wala haula wala bi wala quwwata, ba wala qawata ba. Ai da yawa zaka ji ana cewa la haula wala qawata, to qawma wala quwwata illa billah. Thumma qala, manzo Allah ya ce bayan ya faɗi wannan askarin sannan ya ce Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mini. Kaga ya roki gafara. Manzo Allah ya ce auda a ko kuma yi wani addu'a, dukkan addu'an da kake, manzo Allah ya ce istujiba lahu, manzo Allah ce za a amsa masa.
Na'am.
Ba lalai wannan.
Na'am.
Ba lalai wannan in baka iya kowace addu'a.
Eh. To.
Ko?
Wannan hadisin da muke magana.
Eh, shi ne yake.
Eh. Ba lalai.
A cikin hadisin kace.
Eh.
Yace ko wani addu'a.
Ko wani are ba lalai wannan bai haka ne. Ba lalai Allahumma ghfirli ba. Kowane addu'a, duk wani bukatun da ka sani, jalabi ne, dafa'i, duka ka haɗo su a ciki. In kana jin tsoron wani abu, ka roki Allah tsari. In kana bukatan wani abu ne, ka roki Allah ya baka. Manzo Allah ce babu wani roƙon da zaka yi ma Allah akan ya baka ko ya kare ka illa me yake cewa, manzo Allah yake cewa istujiba lahu, za a amsa masa. Yace wa in fa in tawadda'a, in hukuma har ka sauko kafan ka kasa, kai alola, wa salla, kai sallah, manzo Allah ya ce qubilat salatu, za a karɓi wannan sallan. Manzo Allah ya ba da tabbas wannan sallan an karɓe ta, tana nan an rubuta cikin kyawun ayyukanka. Ka je ka duba ruwayin Imam al-Bukhari, hadisi na 1154 ya kawo wannan hadisin. A takeice kun ga kenan a wannan babin ana magana akan abin da ya shafi ayyuka wanda yake na shirka, wanda dama duk akan su ake yi, ai neman tsari ne da mai bukatu ko. To ina muka bar na manzon Allah? Ina muka bar su? Har za mu ji muna kama kame. Kun ga ashe kenan duk abin da muke nema a addininmu da rayuwarmu, wallahi manzon Allah ya mana tanadin su. Amma muka yi sabarwari, muka koma muka ijinar manzon Allah, muka koma shirme da har ma gaga, to shikenan mutum ya rasa imanin shi, ya rasa duniyan ma ba zai samu ba. Tun akwai wanda zaka ga tun farkon shi yana nan yana makale da su, kuma kullun cikin wahala yake, wallahi bai samu biyan buƙata ba. Yan kaɗan ne suke samun biyan buƙata, yan kaɗan ko su ma talala ne mai kamar sake Allah ke musu. Kullun sai dai a dinga tamanni guri, ai to ai in ai za a sake kaza, ai matsala aka samu wurin kaza, ai sai an yi kaza, a gaya maka aljannu kaza, a gaya maka kaza, a gaya maka kaza, ai ta buga kanka. Allah ya tsare mana imanin mu, ya ba mu ikon tsayawa akan daidai. Lokaci yayi mu tsaya a nan.
Malam, yana da tambaya.
To Allah sa da ansa.
Malam, to maganan rigakafi ba.
Na'am. Rigakafi, Ibn Qayyim al-Jawzi, Allah ya mishi rahama, yayi bayani akan halaccin yin rigakafi, ya nuna akwai halaccin yin rigakafi. Saboda haka ai rigakafi shi ma alhazu ne bil asbab, ai an gane, alhazu ne bil asbab. Yawa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana annoba a gari, wanda yake ci kar ya fito, wanda yake waje kar ya shiga, ai rigakafi. An gane?
Kuma kamar cikin ka ya lalace, ci je ka sha kula.
To shi ma ahzu ne bil asbab, ai tajarruba ne wannan. In cikin ka ya tsure, in ka sha fulajin sai daure maka ciki, shi yasa ka ce je ya sha fulajin. In Allah ya da sai ka hada da insha Allah za ka samu waraka. Eh, a cire tunanin mujarradin fulajin din shi zai ba mutum waraka. A rinka hadawa da Allah madaukakin sarki. Je ka sha kaza, in Allah ya da za ka samu sauƙi. Je ka sha kaza, in Allah ya da za ka warke. Je ka sha kaza, insha Allah za ka warke.
Kaga da na sha Panadol sai na ji daɗi.
Eh, kaga da na sha Panadol ɗin nan sai Allah ya kawo sauƙi. Eh, Allah ya sa mu dace.
Wato duk abin da za ka yi,
Na'am.
ka yi imani.
Ƙwarai.
In ka roƙi Allah zai amsa.
Na'am.
Kar ka imani kamar yadda ka imani da kokonto.
Ƙwarai da gaske.
Kar ka imani da kokonto.
Kar a yi
Imani da kokonto.
Kar ka imani da kokonto. Kana tunanin ko addu'a da kokonto.
Zai yiwu? Eh, zai yiwu ba.
Kar ka yi. In ne ka roƙi Allah kai tsaye, ka tabbatar Allah zai maka, wallahi wallahi sai nan da nan Allah zai maka.
Insha Allah.
Akwai addu'an da ake cewa, na manta ne, in mutum ya ji ciwo ko yana ciwo, ya taɓa wurin ya karanta su.
Allahumma rabban nas atil ba'as wa shifa anta shafi la shifa illa shifa wa la ilaha illa anta. Eh, akwai su da yawa. Akwai u'izu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru.
Yawwa, to shi karanta shi sau uku.
A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa
Wallahi malam, wallahi ko kun ji mutum na daba mai addu'a nan, wallahi ba zai tasiri ba, sun ya mutu kenan. Har yanzu da zan ji ciwo a nan, in haka, in yi haka, in yi haka, in yi, wallahi in ne yana yi kenan, na san na rubuta shi.
Gaskiya ne. A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru.
Ƙwarai kuwa.
Duk in kana jin wani abu, ka dafa wurin ka karanta. In kuma wani ne, yaro ne, ka dafa wurin ka ce u'izuka bi izzati llahi Wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru.
Daba sau uku ne.
Shikenan. Eh, Allah ya sa mu dace. A taƙaice dai yan uwa, Dalilin kawo wa'innan bayanan shine in ka kora wancan, ka kawo wannan. Dan aka yi Izalatul Biɗa, sai a yi Iqamatus Sunna, ko ba ka ba ne? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya tsere mana imanin mu, ya ba mu kun tsayuwa akan daidai. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.